Jama'a, assalamu alaikum. Barkamu da haka, barkamu da saduwa da ku a cikin wani sabon shiri namu na Manuniya. A yau a cikin shirin ni Salisu Umar ina tare da
Maryam Umar.
To, muna tare da Maryam Umar kamar da kuka ji. Kuma yau za mu tattauna ne dangane da abin da ya shafi halin da muke ciki. Maryam, kin sani Najeriya, musamman ma muka ɗauko ɓangaren arewacin Najeriya, muna fama da rashin tsaro.
Haka ne.
Musamman muka ɗauki jihohin Zamfara, Kaduna, Katsina, ina ne ina ne da makamantansu. Kullum a kafafen yaɗa labarai za ki ji cewa 'yan bindiga sun shiga gari kaza, sun fasa gari kaza, ko an tare hanya an ɗauki mutane kaza an yi daji da su da ainihin makamantansu.
Haka ne.
To, mafi yawancin mutane suna ganin kaman abun ya tsaya arewacin Najeriya ne. Amma kuma na tabbatar muku masu kallo, wannan abu ya zama ruwan dare. Duk da muna samun waɗansu sukan yi amfani da riga irin ta waɗansu mutane na ɓangarori na Najeriya wanda yake za ka ma ka ga ba addininsu ɗaya ba, ba ƙabilansu ɗaya ba, hasali ma ba ma nahiyarsu ɗaya ba, amma sai su sa kaya irin na waɗansu su je su yi aikin ta'addanci, sannan kuma a ɗauki wannan abun a liƙa laƙama ma wa'incan a ce ai su ne suka yi. To amma dai yanzu bari mu je gurin ita Maryam Umar mu ji labarin waɗansu mutane shida da suka yi ainihin garkuwa da wani malamin addini, fasto ne ko?
Haka ne.
Yauwa, ya labarin yake ma?
Abin da ya faru ne a jihar Ekiti. A wani ƙauye da suke kira Bakungu ne ko ina ne, ba zan iya tunawa ba. So shi ɗayan yana zaune, sai wani yaro daga
Cocin shi faston.
cocin shi pastor ɗin ya kawo masa aikin, ashe a kan su kidnapping pastor ɗin za su samu kuɗi da dai sauransu.
Wato babu mamakin yaron a cocin yake, kuma ƙila yana ganin fasto yana damawa.
Yaron a cocin yake, duk wani shige da ficen pastor ɗin ba abin da bai sani ba. To da suka yi kidnapping ɗin shi, suka ɗauke shi, suka shirya yadda za su je su ɗauke shi. Aka tafi da shi wancan yaron da kuma wasu mutane biyu can daban. Su uku kenan suka je suka ɗauko shi. Shi a wanda 'yan sanda suka kama, yanda yake ba da labari.
Ok, wanda shi muke kallo yanzu shi ne yake ba da labarin.
Eh,
Me sunan shi?
Ayo Samuel.
Na'am.
A yanda yake ba da labari, bai san sunan unguwan fa da suka ɗauki pastor ɗin nan suka kai shi ba.
To fa.
Shi dai kawai abin da ya sani, zai iya gane gidan da suka kai shi. Gidan iyayen wancan yaron da ya ce su je su ɗauko shi kenan.
To fa.
Suka kai shi, suka dai yi abin da za su yi har suka nemi kuɗin fansa. Wanda bai bayyana iya adadin kuɗin da suka nema ba.
Shi Samuel ɗin.
Shi Samuel ɗin. Bai bayyana iya adadin kuɗin da suka nema ba, don a cewan shi kawai dai bayan su sauran sun ansa kuɗin abokanan aikin nashi, sai suka kira shi suka ba shi nashi kasafin.
Har nawa suka ba shi?
Naira miliyan 1.
A ya caɓa. Shi ko wannan miliyan a wannan mara ai ko ya caɓa.
To ai bai amfana mishi wani abu sosai ba.
Ta yaya? Miliyan fa kika ce kuma kika ce to me ya faru?
Kuɗin da zaka samu baka more shi ba, me amfanin shi?
Eh, ba shi da amfani gaskiya.
To
To bai mori kuɗin ba kenan.
bai mora ba, don a yanda ya yi bayani, bayan sun bashi kuɗin sai ya je ya sai mashin da kuɗin.
To a ke ko ya mori kuɗi ko ke ko a ke ce bai mora ba to ko ya mora.
To ya sai mashin ko sati ba ta yi ba.
Eh.
Ya ce ya je ya yi fakin mashin da aka ɗauke.
Aka sace.
Aka sace.
Subhanallah, wai Hausawa suna cewa wai menene furan menene oho ku ne Allah dai shi kyauta.
Amin.
To fa, yanzu dai sun shigo hannu.
Yanzu dai sauran su 'yan sanda suna nan suna kan neman su, ba su shigo hannu ba. Wanda suka shiga hannu su sun shiga hannu, a hannunsu ne aka samu wa'innan bayanan.
Hai, to Allah shi kyauta. To amma yanzu kin ga na farko dai ya ɓata sunan shi a gari tun daga shi yanzu ya shigo hannu kuma duniya sun gan shi ko kuma in ce an gan su da makamantansu.
Haka ne. Kuma ba ƙaramin mutum ba.
To kuma yanzu kin ga yanzu yadda yana da wuya.
Sosai.
Ka gani malamin addini fasto sukutun da guda, ƙila ma wancan yaro da aka haɗa baki da shi mai mishi hidima ne.
Haka ne.
Kin gani? To yanzu kin ga irin wayannan ababe da yake faruwa sai ka rasa ma waye za ka yadda da shi a wannan rayuwa. Tunda duk wanda ka yadda da shi da ƙarshe sai ka ga ya nemi ya cuce ka. To yanzu ke me kiran ki ga jama'a dangane da irin wayannan abubuwa da ke faruwa?
Kirana ga jama'a a nan shine, idan ma za ka janyo mutum jikinka sosai, ka san iya yanayin matakin da za ka ajiye shi a rayuwa. Dan saboda kar ka sha mamaki ko yanzu wanda kuka fito ciki ɗaya za a iya haɗa baki da kai, baki da shi a cutar da kai.
Gaskiya ne.
Baka sani ba. To duk yanda za ka zauna da mutum, ka san iya matakin da za ku dinga zama da shi.
Gaskiya ne.
Ba ka ɗauki yadda a ce 100% ka ɗaura wa mutum ba.
To jama'a su dinga amfani da haka wurin rayuwa da mutane.
Gaskiya ne. Kuma mun sha kawo muku rahotanni ma a Salinga TV irin abubuwan da ke faruwa, ka ga maƙwabci ya sace ɗan maƙwabci, ka ga ko wa ya sa an sace ainihin ɗan uwan shi, ko ɗa ya sa a sace uban, ko uba ya sa, gashi nan dai mata ta sa a sace miji, miji ya sa a sace, sai ka rasa ma yi wani irin rayuwa muke. Allah dai shi kyauta. Masu kallon mu, muna godiya da kasancewa tare da mu da kuke a Salinga TV ta kowane ɓangare irin su YouTube da kuma Facebook da Instagram da Telegram, duka mun gode ƙwarai da gaske, da kuma 'yan group group na ainihin WhatsApp. Musamman bari mu miƙa saƙon gaisuwar mu zuwa ga Alhaji Hassan Maiyaki da ke Amurka, shugaban masoya Salinga TV na Amurka kenan, da kuma Hajiya Amina Faruk da ke UK, wato Ingila, ita kuma za mu iya cewa shugaban masu son Salinga TV da ke UK. Idan muka ce so, muna magana ne akan fans ɗinmu da kuma ɗimbin masoyanmu da suke sauran ƙasashe na duniya baki ɗaya da suke kallon mu a koda yaushe. Dukan kuma ainihin ɗaga muku babban yatsa, mun gode da ainihin kasancewa da kuke da mu. A madadin ita Maryam Umar, ni Salisu Umar Salinga nake cewa a ci gaba da subscribing. Mun gode ƙwarai da gaske.